Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, kai tsaye kuna tare da Jama'a Dan Bakaro. Wato sako ne ya zo daga Dan Babu Boutique daga Port Harcourt, ya ce a bawa babban masoyinsa Garkuwan Cindo, irin fafata da ka buga jiya ka burge shi matuƙa da gaske. Garkuwa, ga ka ga Dan Babu Boutique. Na ce wannan boutique din a Lagos, boutique ne wanda yake da kai duk sai wanda ma ya shiga wannan boutique din zai ga cewa ga abin da ake yi. Me za ka iya gaya wa?
To, mai gida Ɗan Bawu, ina godiya, ina godiya. Na ga sako, na ga sako, na gode, na gode, na gode. Ya aiki, a gajiya, kasuwa kuma ya Fatakwal ɗin ne? To, ina godiya gaskiya. Masoyanmu, muna godiya sosai, da na kudu da na Jamus da na Gurmaɗa, kowa da kowa muna godiya saboda abin alkhairin da kuke muna, kuna turo ma 'yan wasanmu kuɗaɗe dai zan ce. Gaskiya muna jin daɗin haka, muna jin daɗin haka. Kuma gaskiya haka yana sa muna ƙwarin gwiwa mutum ya ci gaba da jajircewa. Gaskiya mun gode, mun gode. Allah saka da alkhairi. Masoyanmu na duniya gaba ɗaya, Allah saka muku da alkhairi. Muna godiya kuma bibiyan da kuke muna, kuna kallon wasanninmu. Mun gode, mun gode.
Wani tabbaci za ka ba masoyanka akan wannan wasa da ake ciki yanzu?
To, tabbacin da zan ba masoyana, to a daita mu da addu'a, a daita mu da addu'a. Kun san dambe a koya cewa, dambe a koya ce. Wannan yaron ba sa ɗin wasa na ba ne, dan ban gasa ta haɗo da shi. A daita mu da addu'a, dambe a koya ce, ba damuwa. Duk yanda Allah ya yi mai kyau ne, in ma haɗuwa ne, in ma cin wasa ne, duk yanda ta kasance, dama tun kafin mu fara wasa da wannan yaron, Allah ya riga ya tsara abin shi ga yanda za ta kasance tsakanin ne shi. To, muna yi ma Allah maɗaukakin sarki godiya. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya. Masoyanmu, muna godiya. Mai gyaran Bawu, Allah saka da alkhairi. Ina godiya, na gode sosai.
To, mai gida Dan Ba'u, mun fanta abu faɗa ba, wato ka tura da ₦8,000, gashi an bawa Garkuwar da mu faɗa a filin wannan sanarwa din da aka batu, sako ya zo. Assalamu alaikum masu karan mu da sauraron mu, wato irin wannan gudunmawa da kuke bawa yan dambe, gashi kai tsaye yau muna tare da Madan Garba. Wato sako ne ya zo daga Sarkin Mowa daga garin Yanya, ya ce a baka kuɗi ₦2,000, sai abokinsa Abba shi kuma ya ce a baka ₦1,000, ya ce ka san shi, ka san shi, ka san shi. Wani bayani zaka iya masa yanzu a wannan wasa da ya zo, kuɗin da ya zo?
To, ba abin da zan ce wa Abba da sarkin mai gida Sarkin Mowa, ina musu fata alkhairi da kyawun zato. Muna jin daɗi gaskiya da irin sakonnin da suke tura muku ku yan jarida kuke miƙa mana. To, muna jin daɗi gaskiya ne sosai, gaskiya ne. Muna musu godiya da fata alkhairi, kuma muna jin daɗi da irin kyaututtukan da suke mana. To, za mu ci gaba da nishaɗantar da su kamar yadda suke jin daɗin wasannin mu har suke mana alkhairi. To, ma za mu ci gaba da ba su gudunmawa insha Allah. Muna musu fata alkhairi. Na gode, Allah ya saka alkhairi, Allah Ubangiji ya ƙara buɗi.
To Alhaji, wato oga Sarki ba dama ka ce oga yake ce, kuma gashi ya faɗa maka oga ne daga garin Yanya, kuɗinka ya zo hannunsa, kuma haka abokinsa shi ma Abba. To, ina wa maka fatan alkhairi. Turmi na farko tsakanin Bahagon Gambo, Bahagon Gambo daga ɓangaren kudu, Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda daga ɓangaren Jamus. Bahagon Gambo, Bahagon Gambo.
Gambo, Bahagon Gambo,
Kai sarki.
Bahagon Gambo, Bahagon sha Alasan shagon Bahagon 'Yan Sanda daban ne tsakanin hagu da dama. Bahagon Gambo shine a hannun dama, mai kallo da dada a kansa.
Bala uban nan kai.
Bahagon Gambo a kan kari.
Sarki mai tuta uku. Bala uban nan kai. Sarki mai tuta.
Bahagon Gambo.
Duba sarki, bayan kafa ɗaya, biyu, sannan aka samu guda nawa?
Bahagon Gambo.
Har yanzu kai ne dai. Bala uban nan kai.
Bahagon Gambo.
Wa ake raɗi biyu? Bana muke so Ali Ganin Bello ya dawo da kufe. A mai kufa suka kuma jira. Ali Ganin Bello ya dawo da sarauta, ko yana so ko baya so.
Bahagon Gambo, Bahagon Gambo, farmaki guda Alasan yau Bahagon Gambo, wanda ya tsaya ta masa kiɗa inda wanda ya sai sake tankawa. Ramadan Garba, Ramadan, Ramadan, Ramadan Garba, Ramadan, wato Ramadan a wannan dambe ne wannan yaro ya ce tun da Ramadan Garba, Ramadan, Ramadan a kan kari. Garba, Bahago biyu, Ramadan Garba, Bahago biyu, Ramadan, Bahago biyu, Ramadan Garba, Bahago biyu na gudu, Ramadan Garba, to Ramadan sai da ya farmake shi a da'ira ta 18, wanda Ramadan Garba ya bashi wannan fafata. Karfe 4:30 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Fafatawa a damben da ake a nan Kanon Dabo na gargajiya tsakanin ƙungiyar damben Najeriya guda uku, Gurama da Kudawa da Arewatawa. A halin yanzu dambe ne tsakanin Gurama da inda suke da wakilcin Bago Umma, gajeren wando ruwan toka, shagon Bagon Musan Kaduna. Wato Bagon Buma yana ka korafin cewa ana sa masa hannu a ido. Dambe turmi na biyu tsakanin shagon Bagon Musan Kaduna, Dan Ba'u Botik daga Batako, saƙonku ya shigo gare mu. Sarki Mowa, kai ma saƙonka ya shigo, mu ne maka fatan alkhairi. Shagon Bagon Musan Kaduna. Shagon Bagon Musan Kaduna, Bagon Buma, Bagon Buma, Bagon Buma. Farmaki mai kyau, Bagon Buma. Bagon Buma na kai farmaki mai kyau a wannan wasa da ake babadawa. Shagon Bagon Musa Kaduna ya samu ta kware-kware dama. Bagon Buma, shagon Bagon Musan Kaduna ya kai farmaki, wato aka shagon Bagon Buma ya kai wa shagon Bagon Musan Kaduna farmaki inda ya samu rashin nasara. Ya ce ka faɗi, wannan kisa ce. 5 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Jamilu Jama shake tare da ku kai tsaye a nan jami'ar Dambe Kano, inda fafata da bane tsakanin Mola Mola daga ɓangaren Jamus mai sanye da dogon wando ruwan toka, sai ɗan Garko Cindo mai sanye da dogon wando baki daga ɓangaren Guramada. Mola Mola farmaki salon dambansa kenan, wanda taka wannan wasa ya fara ne da ƙarshe shi, wanda ɗan Garkuwa kuma yaro ne mai matuƙar ƙoƙari. Mola Mola, ɗan Garkuwa. Mola Mola, ɗan Garkuwa, ɗan Garkuwa, Mola Mola, Mola Mola, Mola Mola ya shiga ba daidai ba. Mola Mola, ɗan Garkuwa Cindo. Mola Mola, Mola Mola na shiga ba daidai ba, wanda yaro ne mai lokaci. Mola Mola ya yi awo guda biyu, wanda Mola Mola ɗan Garkuwa, Mola Mola ɗan Garkuwa, Mola Mola, Mola Mola, Mola mola shiga yake ba daidai ba, wanda ɗan garkuwa kariya yake yi.
Ya shanye.
Dan garkuwa, dan garkuwa, dan garkuwa, dan garkuwa ya farmaki mola mola da'ira ta 17, wanda na ce kwashewa da lahiya wannan dambe abu ne mai matuƙar wahala. Wato dan ba'u bukshan shagonka ya shigo, haka sarki mowa. Na farko tsakanin Bahagon Gamba, autan Alikanin Bello, autan Alikanin Bello dogon wando ruwan, wato dogon wando, inda Bahagon Gamba daga ɓangaren kudu yake sanye da gajeren wando baki. Bahagon Gambo yana farmakan auta ko kuma ce aljanin Alikanin Bello.
Yana nan yana jinka Bahagon Gambo, autan Ali Kanin Bello.
Bahagon Gambo na nema, aljanin Alikanin Bello na nema a dabba da ake fafata a nan Kanon Dabo, inda Bahagon Gambo ya fito daga ɓangaren kudu, shagon Alikanin Bello yana shiga, wanda Bahagon Gambo, Bahagon Gambo, aljanin Alikanin Bello ya fito daga cikin wannan cakwakiya. Bahagon Gambo, aljanin Alikanin Bello, wato gashi dan kaɗan, wato tuni na Bahagon Gambo ya sallame shi a da'ira ta 17, wanda muna amfani da wannan dama mu ce sarki muwa saƙonka ya shigo, haka kuma Ale Sagir ɗan kamisho da direba park, wato kai ma saƙonka ya shigo a gare mu. A dabban Kano wasa ne tsakanin shagon a gantsare daga ɓangaren Guramada, inda Alasan Bagon shagon 'yan sanda wanda ake wa laƙabi da sojan ɓoye daga ɓangaren Jamus yake sanye da gajeren wando baki, na gatsare ya sa dogon kari. Shagon a gantsare, Alasa Bago shagon 'yan sanda na gantsare farmaki, inda Alasan ya kauce wannan farmaki. Ranar Ladin ta gabata dai Alasan ya samu rashin nasara hannun Gurama da daban da aka yi a Maraban Nyanya, wanda kuma daga duka alamu ya ƙara haɗawa hannun Guramadan. Guramada suna da na gantsare dogon kari. Alasan, Alasan, Alasan Bago shagon 'yan sanda na gantsare. Alasan, Alasan na gantsare, na gantsare. Alasan, Alasan, Alasan shagon gantsare. Alasan, Alasan, Alasan na gantsare, wato Alasan mugun duka yake yi, wanda na gantsare na ɗaukan wannan fafata. Alƙali da tsakiyar Femi ya ci a ji a sha ruwa a dawa wannan wasa da ake fafata a nan Kanon Dabo, wanda saƙonka ya shigo ɗan ba'u Botik daga Port Harcourt, mai horarwa kenan Roget yake karantawa Alasan salon da zai bi a wannan fafata da suke yi. Alƙali ɗan tsakiya mai da su fafata a dambar turmi na biyu. Alasan Bago shagon 'yan sanda, Alasan, Alasan shagon a gantsare, shagon a gantsare. Alasan, Alasan shagon a gantsare. Alasan, Alasan akan karin shagon ba, wato a gantsare. Alasan, Alasan na gantsare. Alasan yana kai mugu duka inda na gantsare ke kaucewa. Alasan, Alasan shagon a gantsare, shagon a gantsare. Alasan shagon a gantsare ya yi hannu, wanda alƙali da zaki ya ce a ji a sha ruwa a dawo. Alƙali ya zaki ya ce saura turmi guda ya raba wannan fafatawa. Damba ne kowanne na ganin cinta. Dogo na karkarna, dogo, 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 dogo na karkarna ya kai shi yadi na 19. Dogo na karkarna yana yin kwambo. Jadi ya Ya Carasa daga ɓangaren Jamus, dogon wando ruwan ƙasa. Shagon Bokan Sama'ila daga ɓangaren Kudawan dambe, gajeren wando, hular sa iyakansa.
Sarki ya dawo fa.
Dambe.
Wallahi sarki ya dawo. Na zai Allah, sarki ya dawo. So yake yi. To ina yan magen ne? Ina yan magen? Ina tambaya.
Aljanin Yahaya Tarasa, aljanin Yahaya Tarasa, aljanin Yahaya, aljanin Yahaya Tarasa, aljanin Yahaya Tarasa, ko da nawo, aljanin Yahaya Tarasa.
Kowa ma ya faɗi ba.
Aljanin Yahaya, aljani, aljanin Yahaya Tarasa, aljanin Yahaya Tarasa. Shagon Boka, Shagon Boka ya ɗauke wa Shagon Boka wuta, ya kai shi da'ira ta 17, ya kai shi. Aljani, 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 wato ya masa dukan kawo wuƙa wanda tun a da'ira ta 14 ya karya tsararsa, wato tsayuwar ta sama ta gagara.